Yankawa ba wani abin nan lokacin da mai yanka ya zaɓi yankawa yake yankawa, ba jiya jiya nan ba ne, safe da yamma, dare da rana. Ba mu ba ne a jiya jiya ɗin nan ake rugurguza garuruwan mu gaba ɗaya daga ƙasa, an ƙaurar da waɗansu daga inda suke. Ba jiya jiya ɗin nan ba ne ake ƙona dukkan abin da muka mallaka, ka ji kasuwa ya ƙone, can ya ƙone, can ya ƙone. Duk wata kafa da aka san kobo da arziki zai bullo mana, sai an toshe shi, an nane shi. Ba mu ba ne a jiya jiyan nan, watanni nan ba a kai shekara ba? Ba mu ne ba ne a nan ake kwantar da 'ya'yanmu a makarantu a yayyanka su, ‘yan matan kuma a zaɓi na zaɓa a gudu da su, a mai da su bayi, ana saduwa da su, ana kwanciya da su, ana musu fyaɗe? Ba mu ba ne a jiya ɗin nan? Ba mu ba ne misali aka kashe manya-manyan sarakunanmu na yanka a nan arewa? Sarkin Kano har cikin birnin Kano, cikin ganuwa aka bi shi da rana za a kashe shi, aka kwanta a kan shi, aka kashe waɗansu bayan Allah, yana gani yana ji, har cikin gida. Ba mu ba ne aka kashe manya-manyanmu irin su General Shuwa, su manya-manyan waɗansu ɗaiɗaiku a nan arewa, zaman ma ya gagara gaba ɗaya. Ba mu ba ne? Ba mu ba ne aka kashe manya-manyan malamanmu ba sa kirguwa, daga Maiduguri, Yobe, su Gombe, su Bauchi, ka gangaro har Kano nan, har Zaria, su Albani, har ina ne? Suwa suka rasa manya-manyan malamai da manya-manyan dattawa na arewa? Ba wanda aka bari, ɗalibi ba a bashi ba. Ba mu ba ne a nan ake kama ‘ya'yan mata a tafi da su tun kafin wannan abin da ya faru, a cikin mulkin da ba ma musulmi ba ne ke jagoranta, daga Yelwan Shandam har ina ne, an tafi da 'ya'yan mata har ba ma wanda yake tambaya ina suke. Tun ma kafin ma wanda ya zo na Maiduguri. Ba mu ba ne misali ake shiga kwanakin na ake shiga a nan Kaduna da wurare da garuruwanmu, a shiga har ƙarƙashin gadonka a ɗaga wai ana bincike. Har ƙarƙashin gado a nan Kaduna, har ƙarƙashin gado. Da an samu ma irin ɗan gwangwamin a Maltina ɗin na a kama mutuwai na haɗa bom ne, wanda ma yara ke ɗan haɗawa su ɗan murƙusa su je su sayar, ‘yan aluminium su saya, aka yi ta kama su, wai an kama su da gwangwamin haɗa kayan abin nan, yaro da bai san komai ba, mata su tara a buhu, aka yi ta kama su. Har nan a nan a Rafin Guza a hanyar nan a tsaida matanmu da hijabi da layi a layi, a ce su tuɓe, ba a yadda ba, sun ɓoye wani abu, a lulluɓa dukkan jikinsu, a tattaɓa ko ina, a ce su cire hijabin. Ba mu ba ne muka shiga wannan yanayin? Ƙarya nike yi? Muna sane. Jiya jiya ɗin nan muke ciki. Ba mu ba ne duka garuruwanmu aka katangance su da drum da yashi, duk wani lungu da zaka shiga, wallahi nan da Rigacikun baka so ka je ma. Nan da Rigacikun, domin tollgate wannan checkpoint da aka sa na wajen Anguwan Sarki ɗin nan, kafin ka wuce wajen, ka je ka wuce na Rigacikun, ka je ka dawo, insha Allah sai ka awa 3, ba ka son mayan mata maka ma. Ba mu ba ne zuwa daga nan zuwa Zaria bala'i ne. Ba mu ba ne kana tafiya tsohuwa ba ta da lafiya ko dattijo a mashin a ce ya sauka ya taka da kafa, da yara a makaranta ka ɗauko su a sa ka ka saukar da su, ka taka da kafa ka wuce, ka je nan gaba ma a ce ka sauka ka taka da kafa, kaman garin da aka cinye shi da yaƙi muka zamanto bayi. Ba mu irin wannan rayuwan ba. A lokacin ba tsadan mai, ba tsadan abincin a lokacin, ba tsadan da muke cikin shi a yanzu ɗin. Saukin dalan duk ya kare wannan bala'in, saukin shinkafan ya kare wannan bala'in, ya ture shi. Ya ‘yan uwana musulmi, ba mu ba ne a nan jiya jiya watannin nan muke ganin helicopter tana shawagi a dajin Birnin Gwari tana sauke makamai? Da Benue, da Benue kullum a ce an ga helicopter ta sauka, kullum a ce an ga helicopter, ba a san daga ina take ba, me take a dajin, me take saukarwa a dajin. Nan wajen bai gagari mutane zama masu kiwo ba har aka ƙaura gaba ɗaya.
Ba mu ba ne a jihohinmu ba ne duka, Yobe da Maiduguri, a ce an ga helicopter ta sauka, duk ran da aka ganta ranan an san akwai bala'i ma, talaka duk sun ba da shaida. Ba mu ba ne? Ba mu ba ne a jiya jiya ɗin nan gaba ɗaya kiwo a dazukan arewa ma ya gagara. Shanu dubu nawa za ka ji garke an tafi da shi da rana ƙarara. Duk wani babban mutum mai kiwon shanu a nan Rigacikun, mai kiwon shanu a Zaria, Birnin Gwari, wanda ake tsarewa a nan da su Hayin Ɗan Mani ɗin nan su Busha, duka gaya mun waye mai shanu yanzu. Shanu irin wanda ake killace su a yi kiwon su, gaya mun. Da tirela za a zo rana a tsaka a kwashi, kuma wai a kasa sanin ta ina suka yi da rana, wani sa'i ƙarfe 9 na safe, amma su ɓace ɓat ba a gansu ba. Suwaye suka yi irin wannan rayuwan? Mu ne. Suwa aka hana kiwo a daji? Mu ne, mutanenmu ne daga ƙauye. Mutanen da aka talauta, aka raba su da arzikinsu da shanunsu ba sa ƙirguwa. Ba mu ba ne? Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, ba mu ba ne nan a Kaduna in za a ɗauki NDA nan, cikin yara 15 musulmi ɗaya ne da ƙyar ake bawa shekara da shekaru, shekara da shekaru a haka. Waɗannan masu ihu tsofaffi ɗin, tsofaffin garwa da suke ihu, wanda ya dace a ce ma an kai tarkacen nan Fanteka, tsofaffin gare wani me suka yi a lokacin? Me suka yi a lokacin? Ba abin da suka yi. Amma yanzu sai zagi, sai suka, sai abin nan, shugaba yawon banza, dama mun san yawon banza kaza ka kai yawon yanzu irin wanda yake din, in ba a kwantar da kai asibiti ba, an ƙara maka ruwa. In kuma matashi ne sai ya kamu da basir, domin za a yi awa 7 daga nan zuwa Dubai. Dattijo ɗan shekara 73 yana yi, duk Allah ya ɗauke masa wannan. Kullum sai baƙaƙen maganganu. Allah bai taɓa ba lokacin da wancan da ya sauka yake yawace yawace, kullum ka ji wata garwa a nan, tsohuwar garwa ta yi magana? Sai a lokaci da Allah maɗaukakin sarki ba mutum, ba magana ta alheri, ba abin nan. Duk 'yan shekara 60 zuwa 70 ne suka hana matasa, suke harzuka matasa, su zuga matasa, su zuga mabiya kawai a riƙa tsinuwa, a riƙa la'anta, a riƙa baƙaƙen maganganu. Yanzu babu wani alheri da muka samu na canji bayan tun daga hawan bawan Allah nan, daga irin yanayin da da muke nan baya kaɗan, don Allah babu wani alheri da muka samu? Ciki kawai, ciki kawai ya ci shinkafa da mai, shine an samu ci gaba? An halicce mu mu ci kawai, mu ci kawai, mu kwanta. Shine an samu abin nan. Da ba a cin ba shinkafar ba dala, amma ina masu ci? Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, da suwa aka kai ku gaya mun ma, arewan ma a hannun suwa ta rugurguje? Daga 1999 ne ta rugurguje. Masana'antun ta rugurguje a ƙarƙashin shugabancin waye ne? Waye ke shugabancin? Ba ɗan arewa ba ne. Kamfanoni da masana'antu da duk wani abu da kasan na arewa ya rugurguje, wai kuma na kudu yana aiki. To duk bawon baka jin baƙaƙen maganganu, baka jin la'anta, baka jin binne-binne, baka jin tsubbace-tsubbace, baka jin wannan da wannan da wancan, sai ɗan uwanka in ya samu, ɗan uwanka in ya samu, da ya zo ɗin ma adalci mai yake yi, ya tsaye da dukkan waɗannan abubuwa. Amma kullum la'anta, la'anta, la'anta da tsinuwa. Ina tausaya ma al'umman nan tamu, wallahi azim ran da wannan abun ya koma hannu wani, da yanzu an ci gaba da nan inda muke tare ina wata ila ba musamman ko muna nan ba. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, mu kasance mumunai tare da masu gaskiya ko masu faɗin gaskiya a lokacinta. Mu riƙa yi wa kanmu adalci, mu riƙa gode wa ni'imar Allah. Kada mu yi butulci, kada mu zamanto tamkar irin Bani Isra'ila. Duk ni'iman da Allah maɗaukakin sarki ya musu ba sa gani. Duk ni'iman da Allah ya musu ba sa gani. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi masu daraja, masu albarka, Dalilin da ya sa na jawo waɗannan abubuwa na jiya-jiya nan da har wai Bahaushe ya manta da su, shine irin kambun baka da tsinuwa da la'anta da zaka ji waɗansu dattawa da tsofaffi waɗanda suke har zuga matasa, wanda su ajiyarsu ba su yi irin wannan rayuwar ba, suke kullun la'anta, suke ƙoƙari su ɗora matasa a matsayinsu na dattawa masu tarbiyya da ya dace su ɗora matasa inda ya dace, kullum ƙoƙarin rarraba kansu da dasa musu ƙiyayya da gaba da duk wani shugaban da Allah ya bamu. Ina challenging, ina ƙalubalantan Bahaushe mutum ya ga mutum ɗaya da Allah ya taɓa bashi shugaba daga cikinsu ya yaba masa, ko ya ce alhamdulillah mu haɗu mu riƙe shi. Kullum tsinuwa ne, kullum bai iya ba, kullum la'anta ne kawai. Ka rasa me yake so a rayuwarsa, ka rasa me yake so a rayuwarsa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Saboda haka ya wajaba ga wannan al'umman tamu ta zamanto mai godiya ga Allah ba butulci ba, ta zamanto mai dogaro ga Allah ba da mutum ba, ta zamanto mai tunani, saboda Allah ya bambanta ta da dabba, mai kallo da idon basira. Allah maɗaukakin sarki ce alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdai. Ban sanya mutum ido biyu ba, ban sanya mai harshe da baki ba. Ni'ima ce babba wannan da Allah ya sanya, ya bambanta mu da dabba, ya ba mu hankali da ƙwaƙwalwa. To yau al'umma ya ta zamanto tsofaffi zagi da tsinuwa da la'anta suna dasa matasa. Malamai sun zamanto waɗansu ‘yan addu'a kawai, a kwashe a je a yi addu'a Allah rugurguzawa ne, ya karyawa ne, ya karyawa ne. Malamai da za su jagoranci al'umma wasu ba daɗi. Ba ka gani wannan ca akan mutum sai in na cikin gida ne wanda Allah ya bawa. Ni ban taɓa ji inda aka ce mu yi haƙuri mu mara masa mu riƙe shi kawai. Kowa he ya ci dunduniya, cin dunduniya. Mutanenmu ba ka ganin mutum ya tashi ya miƙe a kanka sai iya ga Allah ya maka ɗan wani abu. Ko mukami aka ƙara maka sai ya je ya binne wani abu don ka rushe, kuma kai nashi ɗin ne. Na taɓa jin wata shekara ana hira da Babalala, wani correspondent, ina jin mai aika abin na Kamaru ɗin nan. Ana tarihin Bahaushen mutum shi ya riga zuwa Ghana, irin su abin su kuma su abin su Tamale, su kuma su nan ya riga zuwa Kamarun. Ya duk inda ka je zaka samu su suka riga kafa wajen saboda kasuwanci, zango da da suke heka ga waje ya zama to gari gari. Amma yake tambaya me yasa su suke riga a waje, su ne kuma mafi bayan mutane can mafi baya baya, su kafa waje ya rayu su zamanto su ne baya baya. Sai ce hasada da bakin ciki kawai Allah ya yi a tsakaninsu. Haka ya ce Babalala, haka ya ce. Central Africa in kaje yawancin mutanenmu ne da yawa za ka samu bari bari a wajen. Mu yi karatu da wasu da yawa daga Central Africa. Wani sa'in za mu zo hutu ma sai sun bi ta Najeriya sun gaida ƴan uwansu makusanta a Kano nan, su wuce nan, su wuce nan, su wuce nan, sai su tsallake su wuce ga ƙasansu. Amma mu duba yadda aka mai da ƙasar a yau saboda su ne a wajen. Kullum shi zai kafa waje, amma baƙin ciki da ƙyashi da hasada da rashin son cin gaba da rashin haɗin kai sai zamanto shi ne na baya baya baya, sai da rake, goro, karan taba, mantaleta, rob, abin ɗan tramol, su ne mene haka za ka same mu. Aka tambaye shi, na yi rekodin ɗin na gaba ban san inda ya sa shi ba. Me yasa aka ce hasada kawai da kyashi da Allah ya ma mutanen nan? Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sannan har ila yau mutanen da suke mana wannan abun a jiya jiya ɗin nan fa, Allah ya kawo mana wata garkuwa, ya kawo mana shugaban ƙasan nan, waɗansu abubuwa suka rage da yawa. Shi fa ba Allah bane mai kun fa yakun. Waɗansu abubuwa da yawa suka rage.
Ana daffa a daina ma zuwa sallah fa da Juma'a. Mu duba yanda Kano kullum ba ma babai. Mu duba Kano ƙarfe 9 a wancan lokacin, in ka je zaka ce tsakiyar dare ne. Su Singa, su Wafrot, su Wafa. Idan ka je su Wafa, su manya-manyan Kano da ake hada-hada har gari ya waye. Sai da aka kai ƙarfe 9, in ka je Kano zaka ce 12 dare, ba ɗan mutum a wajen. Sai da harkan kasuwanci ya tsaya kik, ko ina ba a motsi. Duk fa Allah ya warware waɗannan abubuwan fa. Amma sai tsinuwa da la'anta kawai take bi, Allah, Allah karya shi, Allah karya shi. Wani irin mutum mutanen mu suke so? Wani irin mutum suke so? Mai gana musu, mai cin mutuncin su, mai zuwa ya ci gaba da yanka su? Allahu a'lam. Amma inda muka zama haka, ba mu zamanto iyaye ga 'ya'yanmu ba ke masu adalci, masu so musu alkhairi. Sai biye ba waɗansu kawai tsofaffi can, babu alheri a harshen su kullum. To saboda haka mu san waɗannan mutane da suke so su ci gaba fa da mana wannan abu fa, Allah ne kawai ya kawo wannan mutumin. Suna nan fa, ba su mutu ba, ko ba za su bar abun yayi walwala yanda ya dace ba fa. Suna nan, da son samun su fa da su ne har yanzu suke ci gaba da waɗannan ayyukan. To suna nan kuma suna targeting duk wani lokaci da ya samu, sai an ga sakamakon kiyayyansu. Gara al'umma su tashi su miƙe su koma ma Allah. In Allah ya ba ku mutum bisa hikiman Allah ne shi ya ɗora shi, mu riƙe shi. Kar mu zamanto irin Banu Isra'il. Su suka roƙi Allah ka musu canjin shugaba, ya ba su shugaba, suka tsaya dare da rana. Fa hal asaitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu? Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. To sai Allah ya ce inna Allah qad ba'atha lakum taluta malikan. Allah ya turo muku Taluta ya zamanto jagoran ku. Suka fara kushe shi, anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Ta za a turo mana wannan? Bai da abin nan, ga manya, ga masu kaza, ɗan wane, ɗan wane, ɗan wani suka dace, bai da kuɗi, bai da ilimi, bai da kaza, bai da kaza. Allah ce ku je, shi na zaɓa dai tunda kun roƙa. Na ƙara na ba shi ilimi da basira da dabara da ƙarfi na jiki. Suka kushe shi, suka kushe shi. To ina ganin muna kamanceceniya da Banu Isra'il wajen yawan wa Allah butulci da yawan godiya da yawan son naka. Na biyu, mu gode wa Allah maɗaukakin sarki da shugaban da Allah ya ba mu, alal aƙalla ya toshe mana waɗansu ƙofofi na sharri da fitina masu ɗimbin yawa, da fitintunu masu ɗimbin yawa, wanda da muna dab da halaka, ko ma kowa ya tattara ya san ma inda yake. Allah ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, yana ce ya kamata in mutum fa yana da ɗan uwa a Nijar ya riƙa ziyartar su don ya saba da sunan gaba. Idan nan ɗin ya gagara, ka koma ka je can ka ce ni ne wani ɗinan, dama an san ka. Kuma haka ajandan su take ɗin nan. To mu zamanto masu furta abin nan. Duk waɗancan bala'an, don girman Allah, dala fa duka tana 170 da wani abu ne, ta kaɗe bala'an. Arhan shinkafa ma duka fa 10,000 ne zuwa 11,000 wancan lokaci. Buhun shinkafa duk ya kaɗe mana wannan bala'i. Buhun siga ya kauda mana su. Amma Allah ya kauda su, ya bar mu da wannan ɗin, amma ana ta surutu, ana ta butulci. Me amfanin ga sigan da arha, ga dala da arha, ba masu shan sigan sun mutu suna kabari. Abu na uku, mu daina saurara ma irin waɗannan tsofaffin mutanen nan, don girma Allah. Tsofaffin gare wani ne kawai, irin wanda ake tattara anguwa a kai fante ka can. To mu tattara su, mu aje su gefe, mu dukufa wajen yi wa ƙasar nan addu'a, mu dukufa wajen ɗa'a ga na gaba da addu'o'i, mu dukufa wajen furta kyawawan kalamai da shugabannin da Allah ya ba mu. Mu daina zagi, mu daina suka, mu daina furta munanan kalamai, dukkansu dai za su dawo kanmu. An furta irinsu, an yi wannan la'anan a da ba ta yi ba, an yi a can ba ta yi ba, an yi a can ba a yi ba, an yi a can. Ba zan manta ba, 1980s haka, lokacin da shi wannan shugaba yake shugaba na soja, ba binne-binnen da ba a yi ba irin na yanzu. Har saukan Qur'ani da wani reverse haka ake, wallahi. Kullun la'ana da tsinuwa.
Da Allah ya ɗauki abinsa ya ka irin wanda suke so ɗin, to ya zo musu da wuka a wuya. Aka tashi ba gaira ba jiddin ba abadan, wancan ɗin dai kuma ake so. Ka san abu yayi tsanani kenan. Ku daina shiga cikin abin da Allah ya ba mu, gode masa. Anushkurli, ku gode mu in na baku abu. Mu haɗa kai mana, a dunkule, a nuna ga inda ya dace, ga inda ya dace, ko ya zo da ilimin sa ya taimaka a je mana. Amma don ba a yi da ni ba kawai shi kenan, sai in tara matasa da waɗansu jama'u ta bakanta wannan mutumin. Ina za mu mu arewa, ina wani ci gaba za mu samu? Mu yi ƙoƙari mu farfado da abin da ya mutu, ana tsaye kawai hey baƙaƙen maganganu. Amma kamar ka ci shinkafa kai ka kwanta ka yi gyatsa. Da ba ma ciyar da ƙasashen waje, kudu ɗin nan ba mu muke ciyar da su ba har waje. Ina gonakin bakin su aka yi ba? Baki a koma mana, a koma. Mu taimaka musu dukkan taimaka da addu'o'i da gyara da nasiha da gyara kanmu domin ci gaban ƙasanmu mai albarka. Mu riƙa fatan alheri ga ƙasanmu ba na sharri ba. Na ƙarshe har ila yau, mu yi haƙuri, mu riƙa miƙa al'amuranmu ga Allah a duk yanayin da muka samu kanmu. Mu san daga Allah ne, mu miƙa al'amarin ga Allah, mu dogara a gare shi, mu tsaya cikin addu'o'i da alkunuti da muka yi ta a wancan. Allah ya yi mana wancan bala'in, to shi ma wannan ɗin ma in muka dukufa haka Allah zai yaye. Allah da ya wancan yana nan. Mun motsa ne sosai, muka tsaya da addu'o'i, sai muka yi relaxing a yanzu. Mu koma shi ma addu'ar mu gaba za mu samu canji ba ga dukkan abin da yake damun mu din. Mu riƙa tawassuli da ayyuka masu kyau, muna roƙon Allah da su ya yaye mana irin halin da muke ciki. Da fata Allah Ubangiji ya mana albarka, ya yi wa ƙasanmu albarka, ya yi wa shugabanninmu albarka. Naɗe-naɗen da suka yi, Allah Ubangiji ya musu albarka. Allah kare mu daga sharrin mahasada, Allah kare mu daga sharrin makiya. Allah Ubangiji ya ƙara wa shugabanninmu lafiya, ya ƙara shugaban ƙasa lafiya, ya ƙara masa basira, ya ƙara masa ilimi da basira na shugabanci. Allah ya azurta shi da haƙuri. Ba mutumin da yake gamuwa da gaba ta waje da ta ciki da na kusa irin wannan bawan Allah a shekarunsa. To Allah maɗaukakin sarki da ya kawo shi ɗin, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya da basira, ya ba su ikon aiwatar da dukkan gyaran da zai yi. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Allahumma izzal islam al muslimin wa adhill ash-shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawi ya aziz ya rabbal alamin arhamar rahimin. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa habibika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.